Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji shugaba Trump ya haramta wa ƙasashe 12 na Afirka da Asiya shiga ƙasarsa. An yi wa Amurka caccakar taron dangi bayan ta hau kujerar naƙi a wani ƙudirin Majalisar Ɗinkin Duniya na kawo ƙarshen yaƙin Gaza. A Saudiya kuma.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Yau al'ummar musulmi kusan miliyan 2 ke gudanar da aikin hajji ke tsayuwa a filin Arfa a matsayin wani ginshiƙi na aikin hajjin. To za mu je filin Arfan kai tsaye. A jamhuriyar Nijar kuma raguna sun yi kwantai sakamakon matakan gwamnatin sojin ƙasar na fitar da su ƙasashen ƙetare.
Manya-manyan raguna suna ci, wasu suna mutuwa, wasu ana asara da dama, ana sai da rabin kuɗi, wasu a mace, wasu a duk sun rami. Kenan asara ce ɗaya muke, babu ci gaba.
Akwai ƙarin rahotannin, amma sai kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Trump ya fitar da sanarwar haramtawa wasu 'yan ƙasashe 12 na Afirka da Asiya shiga Amurka, ciki har da Afghanistan da Iran da Somalia. Sannan shiga ƙasar daga wasu ƙasashe bakwai da suka hada da Cuba da Venezuela za a taƙaita. Mr. Trump ya ce Amurka ba za ta ci gaba da buɗe iyakokinta wasarere ga ƙasashen da ba sa bin ƙa'ida ba. Ya ce sun yi amfani da yanayin barazanar da kowace ƙasa ke da ita ga Amurka wajen sanya musu takunkumai. Wakilin BBC ke ne ke cewa wannan haramcin kusan ya shafi ƙasashe ne da ake samun 'yan gudun hijira da ke neman mafaka a Amurka. Wannan mataki na haramcin da Trump ya bujuro da shi ba shi da maraba da abin da aka gani a lokacin mulkinsa na farko kan ƙasashen da musulmi ke da rinjaye. A nan kuma shugaba Trump ɗin ne ya sanya hannu kan dokar da ke haramta ba da biza ga ɗalibai 'yan ƙasashen ƙetare da ke zuwa karatu a jami'ar Harvard, yayin da rikicinsa da jami'ar ke sake ƙamari.
The large-scale presence of terrorists.
Trump na cewa Harvard na da alaƙa da baƙin da ke shigowa Amurka suna haifar da barazanar tsaro saboda gazawarsu wajen tattara wadatattun bayanai kan ɗalibansu da ayyukansu lokacin ba da biza. Sannan tana hulɗar kuɗi da China. Sannan ya ce galibin masu rura wutar nuna kyamar Yahudawa ɗalibai ne baƙi. Harvard ta yi martani tana mai jaddada cewa shugaban na ɗaukan waɗannan matakai ne saboda ƙin yarda ta ba da ikon tafiyar da harkokin jami'ar. An yi wa Amurka caccakar taron dangi bayan ta hau kujerar naki a wani kudirin da wato da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gabatar da ya buƙaci a gaggauta tsagaita wuta na dindindin ba tare da gindaya wasu sharuɗa ba a Gaza. Sauran mambobi 14 sun nuna amincewarsu da kudirin, wanda ya kuma buƙaci a saki ɗaukacin ko dukkanin mutanen da ake garkuwa da su da kuma ɗage takunkuman ayyukan jin ƙai. Jakadan Pakistan ya ce kudirin ya sake fito fili da halin kowa. China kuma na cewa abin da Amurka ta yi na tabbatar da cewa ita ce umul aba'isin yaƙin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gagara dakatar da shi.
We would not support any measure that fails.
Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniyar kenan take cewa ba za mu goyi bayan duk wani matakin da bai tar da Hamas ba, babu daidaito a ƙudirin, kuma babu inda aka buƙaci Hamas ta miƙa makamanta ta kuma fice daga zirin Gaza. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Mahajjata kusan miliyan 2 ke tsayuwa a filin Arfa a yau Alhamis a matsayin wani ginshiƙi na aikin hajji. Ibadar da ake gudanar da ita a yankin da ke kudu maso gabashin Makka a bana ana cewa yanayin zafi zai kai maki 44 a ma'aunin Celsius. Hukumomin Saudiya sun ce sun ɗau matakai na ba da kariya da kai agajin gaggawa, an kuma dasa dubban bishiyoyi da samar da ɗaruruwan na'urorin sanyaya wuri. A bara mutane 1,300 ne suka rasa rayukansu a lokacin hajjin saboda tsananin zafi. Estonia ta ce tana aiki da Lithuania da Latvia kan sabbin matakan da za su dakatar da jiragen ruwan Rasha da ke dakon mai ba bisa ka'ida ba suna ratsa tekun Baltic. Rasha na amfani da jiragen wajen kaucewa takunkuman ƙasashen yamma kan fitar da ɗanyen manta domin samun kuɗaɗen ci gaba da mamaya a Ukraine. Mahukuntan Estonia sun ce akwai fargaba saboda barazanar yiwuwar Rasha ta riƙa amfani da jiragen yaƙi wajen raka jiragen ruwan nata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To za mu soma rahotanni daga Amurka, inda shugaba Trump na Amurka ya haramta wasu ƙasashe 12 shiga cikin ƙasarsa, sannan ya tsaka wato ya takaitawa wasu ƙasashe bakwai shiga Amurkan daga mako mai zuwa. Yawancin ƙasashen da haramcin ya shafa ƙasashe ne marasa ƙarfi ko kuma waɗanda ke fama da rikici a Gabas da Tsakiya da Afirka da wasu da ke yankin Caribbean. Shugaba Trump ya ce haramcin shiga ƙasarsa zai kare Amurka daga fuskantar duk wani harin ta'addanci a nan gaba. Ga fassarar rahoton J. Cohn.
Shugaba Trump ya sanar da hakan ne a rana ta farko bayan ya koma aiki, inda ya bayar da umarni a yi bitar ƙasashen da al'ummar suke barazana ga tsaron Amurka, musamman ƙasashen da suke da yawan 'yan ta'adda. Ƙasashen da wannan haramci ya shafa sun haɗar da Afghanistan, da Haiti, da Iran, da Libya da kuma Yemen. Matafiya daga ƙasashe bakwai, ciki har da Cuba da Venezuela, kuma za a takaita musu shiga cikin Amurkan. Mr. Trump ya yi alƙawarin cewa haramcin zai kare Amurkawa daga hare-hare kamar irin harin bam ɗin da aka kai a Colorado a ranar Lahadin da ta gabata. Mutumin da ake zargi ya kai harin da ya fito ne daga ƙasar Masar, wadda a bata cikin jerin ƙasashen da wannan haramci ya shafa. Ana kyautata tsammanin haramcin na Trump zai fuskanci ƙalubale na shari'a da kuma siyasa kamar yadda Mr. Trump ɗin ya fuskanta a lokacin wa'adin mulkinsa na farko, inda haramcin ya shafi yawancin ƙasashen musulmi. Ba kamar a wancan lokacin ba, haramcin na watanni 3, a wannan karin haramcin babu ranar ɗage shi.
A gaida Aisha Sharif Baffa da fassarar wannan rahoton.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
A yau Alhamis al'ummar musulmi da ke gudanar da aikin hajji za su yi tsayuwa a filin Arfa a matsayin wani ginshiki na aikin hajji. Ana sa ran kimanin mahajjata miliyan 2 ne da suka fito daga sassa daban-daban na duniya za su yi tsayuwar Arfa a wannan shekara. To sai dai za a yi hawan Arfan din ne a wani yanayi da kuma ƙasar Saudiya suka yi gargaɗi akan tsananin zafin rana da ake fama da shi a halin yanzu. Lamarin da jami'an kiwon lafiya ke cewa ka iya janyo jikkata ko kuma salwantar rayuka. Yusuf Tijjani ya aiko mana da wannan rahoton daga birnin Makka.
Hukumomin ƙasar Saudiya dai sun sanar da cewa an kyakkyawar tanadi a tantuna da mahajjata kusan miliyan 2 za su yi tsayuwan Arfa ɗin domin gudanar da addu'o'i a wannan muhimmiyar rana. To kowane tanadi hukumar alhazan Najeriya ta yi wa alhazan ƙasar sama da 50,000 da za su yi tsayuwan Arfa ɗin a yau? Tambayar kenan da na yi wa Farfesa Abdullahi Sale Usman, shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya.
Babban tanadi shine a tsaya a kula da su, a ba su abin da suke da buƙata na gurin da za su zauna, a ba su shawarwarin su kaucewa duk abin da zai cutar da su, kamar fita cikin rana, kamar tilastawa kai sai an je an hau dutsen Arafa, tunda manzon Allah ya hau kan dutsen Arafa ne ba dan wani abu, dan a gan shi, saboda budin dubatar mutane sun taru. Akwai buƙatar, kamar yadda kake ganin limamin Juma'a yana hawa kan mimbari dan duk wanda zai saurare shi kuma ya gan shi. Shi dalilin da yasa manzon Allah ya hau nan, sai ce to ni na tsaya a nan, amma dukkan filin Arfa gurin tsayawa ne, saboda idan aka ce sama da mutum miliyan 2 kowa su zo ya hau dutsen Arfa, Allah kaɗai san mutuwar da za a yi. Kuma gashi addini bai tilasta mana ba, ga irin zafin ranar da ake woni a kansa, ake ta tsawatarwa a kansa. Saboda haka nan wannan shawarwari din da kuma kulawa da abincinsu, kulawa da gurin kwanansu, kulawa da jin daɗinsu shine abin da muka sa a gaba muke son mu haɗa kai mu samar.
Tun da farko dai hukumomin ƙasar Saudiya sun gargaɗi ɗaukacin alhazai da su guji fitowa tantunansu a filin na Arfat tun daga misalin ƙarfe 10 na safe zuwa yammacin yau, domin kaucewa tsananin zafin ranar da ake hasashen ka iya karuwa har zuwa maki 50 na ma'aunin Celsius. Kuma a cewar Dr. Sani Garba, shugaban tawagar likitocin Najeriya, tuni suka ɗauki matakan ko ta kwana ga alhazan ƙasar yayin da aka fara aikin hajji gadan-gadan.
Akwai tanade da dama da aka yi a mataki-mataki. Akwai waɗanda za a iya kula da su a cikin shema ba tare da an kai su wani guri ba. Muna da clinic daban-daban da aka muka barbaza su a cikin al'umma wanda za a ba su taimakon farko. Idan abin ya wuce wannan matakin, to kuma muna da clinic a cikin ita kanta munan inda za mu kai mutum mai mashi abin da za mu yi mashi. In kuma ya fi ƙarfin nan ma, muna da ambulances wanda za a ɗauki mutum a kai shi ɗaya daga cikin asibitocin referrals na wanda a ƙasar Saudiya ta tanada domin waɗannan ayyuka.
Don haka wace shawara kake ba su alhazai a yau ɗin nan?
In dai ba dole ba, kada mutum yana yawo a cikin rana. Idan kuma ya kama ɗin mutum zai fito, to ana so ya saka lema, sannan kuma a rage saka kaya masu nauyi. Za ka ji iska mai zafi tana kaɗawa, wanda idan mutum ba yawan shan ruwa yake ba, yana kare kanshi kuma daga ita kanta ranar da a karan kanta, to ruwan Jikinsa zai iya yin ƙasa ya zama ya yi ƙaranci, har mutum idan aka yi wasa ma wasu za ga suna faɗuwa suna suma saboda bugun wannan iskan mai zafi da take wa mutum, saboda tana ƙone ruwan jikin mutum.
Lokacin alhazan da ke gudanar da aikin hajji a wannan shekarar dai za su bar filin na Arfa ɗin ne da yammacin yau, inda kuma za a yada zango a filin Muzdalifa kafin wucewa yin jifa, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin rukunan aikin hajji. Yusuf Tijjani, BBC Hausa daga birnin Makka.
To dangane da wannan rana daga filin Arfa kai tsaye muna tare da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko. Aliyu, barka da ibada.
Umaima, barka da safiya.
Yauwa, kamar wani hali ake ciki?
To halin da ake ciki dai tun jiya da daddare daga misalin ƙarfe 12n dare aka yi ta ɗiban alhazai daga tentunansu da ke Mina aka kai su inda za su kasance a filin Arfa. Kuma cikin dare zan iya cewa galibin alhazai cikin miliyan 2 nan da ake magana, fiye da kashi 85% an kwashe su tun a daren jiya har zuwa asuba. Daga bayan asuba kuma zuwa wannan lokaci da nake gaya miki, zan iya cewa an kammala ko kuma ana gab da kammala kwashe duka waɗannan alhazan daga Mina an kawo su Arfa. Sai dai kamar yadda magabata suke ta magana shine batu na zafi, tsananin zafi da ake ciki a nan wurin, wanda gaskiyar magana ita ce wanda duk ya ce zai dinga yawo a cikin rana ko sai ya hau dutsen nan, to zai iya gamuwa da wani cikas a daidai wannan lokacin.
To kamar su mahajjatan suna kiyaye waɗannan gargaɗi da ake ta yi musu?
Gaskiya har yanzu akwai waɗanda suka doshi arfan dutsen arfan, akwai waɗanda ma za ki ga kamar suna so su hau, suna ƙasan dutsen yanzu haka. To kin san mutane waɗansu lafiya lafiya ne, akwai wanda shi ba sai an ce mai ma kar ya hau ba, ba zai iya hawa ba saboda rashin ƙoshin lafiya. Amma dai gaskiyar magana ita ce akwai mutane da suke cewa za su hau duk da wannan gargaɗin.
Haka ne. To Aliyu, ban sani ba ko kaya ci karo da wani Alhaji ko hajiya wanda shine wannan shine karon farko da suke zuwa hajji, kamar me suke cewa musamman ta ɓangaren walwala?
Eh to gaskiyar magana ita ce akwai alhazai haka tun a zaman Mina tun jiya da aka ta magana da su, waɗansu kuma a nan filin Arfa dai. Maganganun shine dai galibin aikin hajji waɗansu ma malamai ne zuwan su na farko, idan mutum zuwan shi na farko ne duk bita da za ka yi mar, duk bayanai da za a yi, in kuma malami ne ma ya karanta ko ya sanar da mutane, to mutum bai taba zuwa ba to sai ka samu tsohon Alhaji ya ja hannunka. Ga waɗanda ba su taba zuwa ba za ka ga cewar akwai yawan yin tambayoyi, Alhaji yaya kaza, Alhaji yaya kaza, ya karanta ko ta karanta amma kuma sai ta nemi ƙarin bayani ko ya nemi ƙarin bayani kai tsaye daga wanda ya taɓa aika haji.
To madalla, muna godiya editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, a ci gaba da ibada lafiya. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar. 6 saura minti 17 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku je da 'yan Najeriya ke ci gaba da gunaguni akan tsadar sufuri shekara 2 da hawan Tinubu mulki. Amma yanzu shirin zai yada zango ne a jamhuriyar Nijar, inda masu sana'ar sayar da dabbobi ke ci gaba da kokawa da yanayi da suka tsinci kansu bayan matsalolin da matakin gwamnatin ƙasar na hana fita da dabbobin ƙasashen waje ya haifar. A kasuwannin dabbobin da ke birnin Yamai raguna na makare babu masu saya, lamarin da masu sana'ar suka ce ya janyo musu asara mai ɗimbin yawa, kamar dai yadda za ku ji a wannan rahoton da Cima'ila Yusufu ta haɗa mana.
Manya-manyan raguna suna ci, wasu suna mutuwa, wasu ana asara da dama, ana sai da rabin kuɗi. Muna amso hannun jari ne wajen manyan mu, mu so mu nemi abinci kowa ya ƙaru. To mun zo su zana wasu a mace, wasu a duk sun rame, kenan asara ce ɗaya muke, babu ci gaba. Kayan mutane mai ɗauka ana iya kulle mu sauran wannan kaya. Mai kuɗi ya zo ce ina kuɗin shi, ba kuɗi.
Wani mai sana'ar sai da raguna a babban birnin Yamai kenan yana kokawa da halin da suka tsinci kansu biyo bayan haramcin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta yi na hita da dabbobi ƙasashen waje.
Hakan dai na faruwa ne yayin da ya rage 'yan sa'o'i a gudanar da shagulgullan babbar sallah ko sallar layya. Shi ma Malam Inusa da ke kawo dabbobi daga Tasawa ya bayyana yadda dabbobi suka yi yawa a kasuwanni amma ba masaya.
Kaya yayi yawa. Yanzu ta nake matar ko Allah ba wurin ajiya. Allah dole muke koma gehe. Babu wurin ajiye rago. Tun yanzu nan wallahi a wuni da ke zaka sai da ɗaya. Wata ranka sai da biyu. Karan farashi daga 65, 75, 65 ya tafi har 80. Mun sai da na 50 ma nan gurin.
Matsalar da Abdulkadir Ammani ya ce ta janyo faɗuwar farashin dabbobin warwas.
Gaskiya dai babu wani farashi mai kyau a nan gaskiya. Saboda kamar ragon da ka saya jika 75, ka biya mai mota jika 8, 9 haka, ya zo ana sayan shi 70 ko wani 80, duka dai in ka buga sai ka gani a kuɗinka ma wata jika biyu uku babu. Cikin rago na 55 amma na sayar da 15.
Sai dai Alhaji Lawali Kalla ya danganta rashin cinikin da albashin da ma'aikatan gwamnati ba su samu ba.
Majority da yanzu mu hirar da muke yi da masu saye, masu zauwa, gaskiya da yawa suna cewa ba su samu salar ba. Ba samu an ka biya su ba. Balantana su zo sayi rago. Suna son raguna, ga wuri ya kure. Shi kuma mutane yanzu masu saida nan ba ƙarfi gare su, balantana ko ka san mutum ka ce baka bashi. Gaskiya akwai wannan matsalolin rashin kuɗi, akwai rashin kuɗi. Irin ga yadda ake nan yanzu gaskiya in aka waye gari ko ma kai gaskiya kawai ma za a yi ta faru. Dan mu dai yanzu da muke gani dabbobin da ke akwai nan ya mai ba su karewa ita, amma ba su karewa tana su wuri. Kuma shiru ne ake yanzu, cit ne ake.
Ko da yake Malam Muhammadu, wani magidanci a Yamai, ya ce da kyar ya sayi nashi raguna.
Na zo neman raguna ne. Na sayi guda biyu yanzu. Ya kai sati 3 ina shigowa ban ga wanda ya mun ba, sai yau na samu sauƙi akan sati 3 da ya yi ƙasa. Na sayi na 80 kuma na sayi na 75 akan can kwanukan baya suna duka biɗin sirihe jika ɗari ɗari.
Sai dai kuma yayin da masu sana'ar sai da ragunan na cikin gida ke kokawa da wannan mataki, wata takarda da ministan harkokin kasuwancin ƙasar ya sakawa hannu ta ba da izini ga motoci guda tara masu lambobin ƙasashen waje na su ɗauki ragunan zuwa makwabciyar ƙasar Burkina Faso, inda ministan ya kafa hujjar 'yan uwantaka da taimakekeniya tsakanin ƙasashen IOS.
A gaida Cima Ila Yusufu.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A ne al'ummar musulmi a faɗin duniya ke bikin babbar sallah ta bana. Sai dai a ƙasashe da dama kamar Najeriya, bikin ya zo cikin matsin rayuwa da hauhawar farashi, har ma ragon layya na neman gagarar wasu da dama.
Abun da kake tsammani 150,000, an zo an ce maka 250,000. Ko in samu wanda muka haɗa muka ɗan saya abun da muka saya, ko dai mutum kuma ya sayi nama kawai a sa wa yara a miya a gida. Ganan layya ta tashi.
Ko yaya sallar bana ta zo muku, wane shiri kuka yi mata? Wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To sai ku kasance da mu cikin shirin da zai zo muku a ranar Juma'a da yammaci kenan. Yau ce ranar muhalli ta duniya.
Mahimmancin wannan rana shine domin a jawo hankalin jama'a illolin da robobi suke wa muhalli, musamman ruwa da ita kanta ƙasa, domin jawo hankalin jama'a ga mahimmancin kula da yadda za a maganin wannan matsala wadda ta ta'addabi duniya yanzu a halin yanzu.
To sai a kasance da mu cikin shirin hantsi domin jin wannan. 'Yan Najeriya na ci gaba da gunaguni kan tsadar sufuri tunda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yanke shawarar cire tallafin man fetur a farkon mulkinsa. Domin rage raɗaɗin wannan mataki ga jama'ar Najeriya, gwamnatin tarayya ta yi alkawarin samar da motoci masu amfani da iskar gas 5,500 da motocin safa-safa 100 masu aiki da lantarki da dai sauran alƙawura. A ci gaba da rahotanni na musamman kan cikar Tinubu shekara 2 akan mulki, Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya haɗa mana wannan rahoton.
Cire tallafin man fetur dai ya zo wa 'yan Najeriya da bazata a ranar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi ragamar mulkin ƙasar, wato 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. Wannan mataki kuwa ya haifar da ɗimbin matsaloli, musamman ma ta fuskar harkokin sufurin yau da kullum. Tun lokacin ne kuma jama'a ke ta kokawa har shugaban ƙasar ya farga da hakan, a cewar Honorable Muhammad Idris, ministan yaɗa labarai na Najeriya.
Shi ya sa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo da wasu shirye-shirye wanda za su kawo ma talaka sauƙin al'amura. Maganar CNG misali, wannan iskan gas da ake amfani da shi, da aka ga cewa in aka cire wannan tallafin na man fetur, abubuwan sufuri na kasuwanni da ake ta yi na motoci suna da tsada. Sai aka bullo da wannan shiri na CNG, aka ba da na'urori ma mutane kusan kyauta, sannan kuma aka nuna ma su 'yan Najeriya su shiga cikin wannan harka, domin shi harkan CNG idan da kana kashe ₦10 misali, to yanzu bai wuce ka kashe ₦4 ba.
Wannan shiri dai ya haɗa har da samar da motocin safa-safa na ɗaukar fasinjoji masu amfani da iskar gas ta CNG a sassa daban-daban na ƙasar domin sauƙaƙawa jama'a raɗaɗin cire tallafin man fetur. Har ma an fara ganin motocin wani lokaci a titunan yankin babban birnin tarayya Abuja. To a nan dai ina wata mahaɗa ce ta hanyoyi da ake kira Fafe Junction a Turance a yankin babban birnin tarayya Abuja. Wannan wuri ne mai cike da hada-hada ta ɗauka da sauke fasinjoji, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda motoci safa-safa ɗin nan da gwamnatin tarayya ta samar sukan zo su ɗebi fasinjoji. Bari mu ji ta bakin ɗaya daga cikin masu harkar yin lodi a wannan waje game da waɗannan motoci.
Babangida Isa, kullum dai da safe za su zo su ɗauka, ba sa dawowa da rana, amma da safe dai suna ɗauka.
Da yamma fa?
Ba sa ɗauka da yamma, sai dai ko da safe.
To wani ya ce da suna zuwa kamar da safe da rana da yamma kuma.
A'a, da safe dai ana ɗauka.
To ya kuka ga jama'a na shigar su?
Mutane suna shiga ka har ga Allah suna ɗan taimaka musu, suna amsa kamar 200 kowane fasinja.
To kenan akwai sauƙi?
Eh, akwai sauƙi sosai, inda za ka ba da 300 ko 400 za su ɗauka a 200. Ka gane an samu sauƙi ai ko?
To kuma sun yalwatu?
A'a, ba su yalwatu ba har ga Allah.
Sai dai daga baya ba a ganin su, domin har na gama jira na tsawon wani lokaci a wannan waje ban ga ko ɗaya ba, saboda haka na yi gaba. To nan kuma na iso sakatariyar gwamnatin tarayya ce da ke yankin babban birnin tarayya Abuja, inda a nan ne aka ce waɗannan motoci da aka samar suke lodi. Kuma na zo ban ga ko ɗaya ba dai a wannan wuri. Duk kuma mutanen da na nemi in magana da su, kasancewar akasari ma'aikatan gwamnati ne, ba sa son yin magana. Sai dai duk da haka na ɗan kalaci bayanai ta bayan fage da ke nuna cewar waɗannan motoci dai a yanzu babu su. Sun dai ɗan fara aiki wani lokaci can a baya, daga baya kuma suka ɓace ba a ganin su. Tuni ma'aikata da sauran jama'a da dama suka ajiye motocinsu a zirga-zirgar yau da kullum saboda tsadar farashin mai da cire tallafin man ya haifar. Kamar yadda wani ma'aikaci ya shaida mani a nan babban birnin tarayya Abuja.
Because it's very, very expensive for me to go in my car. Compare what I collect as a salary to what I will spend on transport per day.
Saboda zuwa da mota ta wurin aiki yana yi mini matuƙar tsada idan aka kwatanta da abin da nake karɓa a matsayin albashi da kuɗin da zan kashe wajen zuwa aiki a kowace rana. A halin yanzu a kowace rana idan har zan je wajen aiki da motata, sai na sayi man fetur na ₦10,000. Amma idan na shiga motar haya, mai yiwuwa in kashe ₦2,500, wanda hakan ya fi mini sauƙi.
Haka abin yake a sauran jihohin ƙasar kamar Kano, ga kuma ta bakin wani ma'aikaci.
A matsayin mu na ma'aikata, mukan taso kamar daga tafiya ce kamar ta kilomita 40 daga garuruwan mu zuwa cikin birni da ofisoshin mu suke da muke a wuraren ayyukan. Na da kakan kashe misali kamar ₦10,000 zuwa 9,000 na kuɗin mai a sati. Amma yanzu ta kai ta kawo kakan ma aje abin hawa wani lokacin ka je mota haya, ko kuma wani lokacin in ka samu ka ɗan zuba man ma, to kakan yi yan ɗan kabu kabu na cewar za ka ɗauko mutane kana yi kana ka sauke haka wuce wurin aikin ka, ya ɗan rage maka wanda tsada da ka samu na siyan wannan mai da ya tashi a yanzu. Abin da ka ɗan samu sai ka ƙara ka zuba mai.
To ina batun motoci da gwamnati ta alkawarta cewa za ta samar don sauƙaƙa raɗaɗin sufuri da jama'a suke fuskanta?
Mu dai har yanzu daga alamu ɓangaren ba mu gansu ba. Inda dama gwamnati ta tana da samar da motoci irin wannan masu amfani da gas da kuma motoci na da su dinga ɗaukar mutane na yau da kullum. Sai dai mu ji a wani wuraren an ce an samar da motoci masu amfani da gas ko kuma an samar da motocin sufuri irin wayannan wanda za su dinga ɗaukar mutane a wani sauƙan farashi. Mu dai a namu ɓangaren dai ba mu gani ba har yanzu.
Samar da hanyoyin sassauta raɗaɗin cire tallafin na mai ga ma'aikata da sauran jama'ar ƙasar dai wani ɓangare ne na yarjejeniyar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta kulla da ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar. Al'amarin da Comrade Nasiru Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC, ya yi nuni cewa alkawari fa kaya ne.
Ita gwamnati in ta alkawarta abu, to lalle lalle yana da kyau su nuna 'yan Najeriya lalle an yi wannan yarjejeniya da su, kuma su cika daga gefensu. Su sani cewa alkawari ne suka rattaba hannu, idan ba a yi ba kada wata ran a zo a yi kuka da wannan ƙungiya, tunda mu a gefen mu mun cika alkawarin mu. To lalle ashe ko ya kamata ita ma gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi su ma su cika nasu alkawari.
Honorable Muhammad Idris, ministan yaɗa labarai na Najeriya, ya ce ana ci gaba da bin hanyoyi daban-daban don samar da sauƙi ga jama'ar ƙasar dangane da matsalolin da cire tallafin manya haifar, ciki kuwa har da ƙoƙarin yalwata ƙasar da makamashin CNG.
To bai riga ya yalwantu ko ina a faɗin ƙasar nan ba, amma an ɗauko hanya a hankali a hankali ana yi yana ta tafiya domin a samu irin wannan sarki.
'Yan Najeriya dai suna nan suna ci gaba da kokawa game da matsin rayuwa da cire tallafin man fetur ɗin ya haifar, musamman ma ta fuskar harkokin sufuri, yayin da suke jiran gani a ƙas game da alkawarin da aka yi musu na samun sassauci. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Inter Milan tana ta neman kocin da zai kai ta Club World Cup ruwa a jallo a gasar da za a fara cikin watan nan a Amurka. Simone Inzaghi, wanda ake alakanta shi da Al Hilal ta Saudiya, ya ajiye aikin washe gari da Paris Saint-Germain ta ɗura musu 5-0 dai ta lashe Champions League a karon farko a tarihi. Inter tana rukuni na biyar da ya haɗa da River Plate da Monterrey da kuma Urawa Red Diamonds a Club World Cup. Za kuma ta fara wasa ranar 17 ga watan nan da Monterrey ta Mexico. Manchester City ta amince za ta ɗauki ɗan wasan tawagar Netherlands mai taka leda AC Milan Tijjani Reijnders. Mai shekara 26 zai saka hannu kan yarjejeniyar kaka biyar a ƙungiyar. City na fatan kammala cinikin domin Raiders ya samu buga mata Club World Cup da za a fara ranar 14 ga watan nan a Amurka. Tottenham ta ce za ta yi sayar da Son Heung-min ga duk ƙungiyar da ta yi mai tsoka. A watan jiya Kyaftin Son ya ja ragaman Tottenham ta lashe Europa League bayan cin Manchester United ɗaya mai ban haushi a Spaniya. Ana ta tantama kan makomar Son wanda zai shiga kakar ƙarshe a yarjejeniya da Tottenham. A baya can ƙungiyoyin Saudiya sun taya shi da ɗan karen tsoka. Jorginho da Kieran Tierney za su bar Arsenal bayan da kwantirakin su zai ƙare ranar 30 ga watan nan. Jorginho, ɗan wasan tawagar Italiya wanda ke dab da rattaba hannu da Flamengo ta Brazil, ya koma Emirates daga Chelsea a Janairun 2023 wanda ya mata wasa 79. Shi kuwa Tierney, ɗan ƙwallon tawagar Scotland, ya koma Arsenal daga Celtic kaka shida da ta wuce. Ya buga wasa 170 daga baya je aro a Real Sociedad a kaka 2023 da 4. Fulham ta sanar cewa Willian da Carlos Vinicius za su bar ƙungiyar sakamakon da yarjejeniyar su za ta ƙare a ƙarshen watan nan. Willian, wanda ya sake koma Fulham a farkon shekarar nan, ya buga wasa 79 tun bayan da ya fara buga mata ta mola 2022 a karon farko. Shi kuwa Vinicius zai ban kwana da Fulham bayan da suke su uku a gurbin da yake bugawa idan ka hada da Raul Jimenez da kuma Rodrigo Muniz. Jannik Sinner ya kai dab da ƙarshe a French Open bayan da ya caskar Alexander Bublik. Ɗan ƙasar Italiya ya kai zagayen gaba a Roland Garros da cin 6-1 da 7 da 5 da 6 da babu ko ɗaya.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu Maman Skifa kenan wanda zai dawo a cikin shirin na hantsi nan da minti 30 da 'yan kai domin kawo muku cikakkun labarin wasannin. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Babban labari na cewa abubuwan da suka kamata musulmi su yi a ranar Arfa, sai akwai labarin yadda raguna suka yi kwantai a Nijar. Akwai kuma yadda Burkina Faso ta koma cibiyar masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. Akwai labaran wasanni da muka yi, akwai Tinubu ya talfa mutanen Makwa da tirelolin shinkafa. Sai Amurka ta yi fatali da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na tsagaita wuta a Gaza. Akwai falalar azumin ranar Arfa, sai a je a karanta da ma wasu ƙarin labarai duka Akwai muhimman shawarwari da hukumomin Saudiya suka ba maniyata saboda tsananin zafi. To kuna ƙarshen shirin kenan gaba ɗaya, sai nan da minti 30 idan Allah ya kai mu. A madadin Aisha Sharifafa wadda ita ce ta tsara wannan shiri kamar yadda kuka ji, Ahmad Wakili ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin ke cewa sai da hantsin.